Danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Masu sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin safen za ku ji cewa hukumomi a Lebanon sun ayyana zaman makoki na kwana 3 bayan da wani abun fashewa mai ƙara ya halaka mutane da ruguza gine-gine a babban birnin ƙasar. Wani hoton bidiyo da BBC ta samu ya sa ayar tambaya kan ikirarin China na rufe sansanonin da ake tsare 'yan kabilar Uyghur. A Kaduna da ke arewacin Najeriya, an gudanar da wani taron samar da zaman lafiya a kudancin jihar, yankin da ya shafe sama da shekara 10 yana fama da rikici. To ko me aka cimma a taron?
An kafa wani kwamiti da zai ƙara jawo wasu mutane da ake ganin suna da ruwa da tsaki a wa'annan ƙananan hukumomi, a duba a fitar da wani tsari da zai kawo zaman lafiya bisa shawarwarin da jama'a suka bayar.
To muna tafa da ƙarin bayani. A can jamhuriyar Nijar kuwa, manoma ne ke fatan samun kyakkyawar yabanya daidai lokacin da damuna ta kankama a ƙasar.
Ta sabka cikin karkarar Bagaruwa, babu inda babu taki, kuma ya hita. Tubarkallahu, mun ji daɗi, muna ta yi muna da mu da ɗiya da mata.
To za ku ji waɗannan da ma wasu rahotannin, amma ga labaran duniya tare da ni, Nabeela Mukhtar Uba. Shugaba Trump ya ce yana duba yiwuwar ɗaukar matakan gaggawa domin tada komaɗar tattalin arzikin ƙasar idan har tattaunawa kan samar da tallafin rage raɗaɗin da annobar corona ta haifar bata samu ba. A wani taron manema labarai da aka gudanar a fadar White House, Trump ya ce yana duba hanyoyin taimakawa waɗanda suka rasa aikinsu saboda cutar. Ana kuma yunkurin dakatar da korar ma'aikata. Ministan kuɗi na ƙasar Steve Mnuchin ya ce an samu ci gaba kan wasu muhimman abubuwa da suka shafi sabon tsarin tallafin yayin tattaunawa da manyan 'yan Democrat da ke Majalisar Dokokin Amurka ranar Talata. BBC ta samu ganin wani hoton bidiyo wanda ba kasafai ake ganin irinsa ba da aka fito da shi daga sansanonin da China ke tsare musulmi 'yan kabilar Uyghur a yankin Xinjiang da ke yammacin ƙasar mai nisa. Wani ɗan kabilar ta Uyghur, Madan Gafar, ya yi amfani da wayarsa wajen naɗar hoton bidiyo da ke nuna shi cikin wani ƙaramin ɗaki, hannayensa sarƙafe da sarƙa akan gado. Bidiyon da saƙonni sun nuna cewa duk da ikirarin China cewa ta rufe irin waɗannan sansanonin, har yanzu ana ci gaba da tsare 'yan kabilar Uyghur da dama ba tare da tuhumarsu ba.
In March, relatives say the messages stopped and Mr. Gappa has
Wakilin BBC ya ce iyalan Mr. Gappa sun ce sun daina jin ɗuriyar ɗan uwansu tun watan Maris. Kawo yanzu kuma hukumomin China ba su ce komai ba game da lamarin. Yau al'ummar Sri Lanka za su kaɗa ƙuri'a domin zaɓen sabbin 'yan majalisa, inda aka tanadi matakan kariya domin hana bazuwar cutar corona. Shugaba Gotabaya Rajapaksa na fatan ƙoƙarin da yake wajen yaƙi da annobar corona zai taimaka wa jam'iyyarsa ta samu nasara. Idan har jam'iyyarsa ta lashe kashi 2 bisa 3 na kujerun majalisar, hakan zai ƙara wa shugaban ƙarfin madafun iko. Sai dai akwai fargaba cewa hakan zai baiwa Mr. Rajapaksa da iyalinsa da ke fuskantar zarge-zargen cin hanci da take haƙoƙin bil'adama iko sosai. Labaran duniyar kuke saurara daga nan BBC. Masu aikin ceto na ci gaba da ƙoƙarin lalubo mutanen da suka ɓata sakamakon wata fashewa da ta lalata yankin da tashar jirgin ruwa ta babban birnin ƙasar Lebanon take. Shugaba Michel Aoun ya buƙaci ministoci su gana yau domin gano dalilin ajiye sinadari mai guba kusa da tsakiyar gari har tsawon shekara 6. Kimanin mutum 78 ne suka mutu, sannan sama da wasu 4,000 sun jikkata.
Currently, we've received more than 200 patients and five of them.
Dr. Firas Abiyad na asibitin koyarwa na Jami'ar Rafik Hariri yake cewa ya zuwa yanzu mun karɓi marasa lafiya fiye da 200, kuma guda biyar a cikinsu sun mutu. Firaministan ƙasar Hassan Diab ya ayyana zaman makoki na tsawon kwana 3, inda kuma ya ce za a hukunta waɗanda suke da hannu a lamarin. Amurka za ta tura wata tawagar manyan jami'anta zuwa Taiwan karon farko cikin shekara 40. Ma'aikatar harkokin wajen Taiwan ta ce sakataren lafiya na Amurka Mr. Alex Azar zai gana da shugaba Tsai Ing-wen. Akwai yiwuwar za su tattauna batun nasarar da Taiwan ta samu game da yaƙi da annobar corona. Alaƙa tsakanin Amurka da China na ci gaba da yin tsami, kuma masu sharhi na cewa aiki wata tawagar manyan jami'an gwamnati zuwa wani tsibiri a China Kamar wani yunkuri ne na tunzurawa. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Iyayen da ana ba mu homework daga makaranta, babarka bata iya ba, ba za ta yi maka ba saboda bata yi karatu ba, babanka bai iya ba, amma su ne suka haifi 'ya'yan da suke likitoci, injiniyoyi, manya-manyan mutane. Amma yanzu wannan likitocin da injiniyoyi da manyan malamai kuma sai kiga sun kasa kyankyasar ɗan da za a kai gaci. Saboda me? Saboda gaba ɗaya an saki yadda aka yi mana tarbiyya ɗin. Lokacin muna gaban iyayenmu, za ka je makaranta kuma in ka dawo za ka yi aikin gida. To amma yanzu da yawa sai kiga iyayen sun ture waɗannan, ko in masu hali ne an samo masu aiki da za su dinga wa yaran aiki, su yaran ba su da wani aiki da ya wuce chat.
To idan kuka biyo mu cikin shirin za ku ji abin da wato manazarta kan al'adar Hausa ke cewa kan yadda 'yan mata ke shagaltuwa wajen wasa da waya a maimakon taimakawa iyayensu da aikace-aikacen gida da ma abin da ke haddasa hakan. To yanzu kuma sai rahotanni. Fashewar wani abu a kusa da tashar jirgin ruwa ta babban birnin Lebanon Beirut ya janyo mutuwar akalla mutum 50 kuma ya jikata fiye da mutum 2,500. Karfin fashewar ya lalata gidaje da gine-gine da ke layukan da ke da nisan kilomita a faɗin birnin, kuma karar fashewar ta kai har ƙasar Cyprus, kamar yadda za ku ji cikin rahoton da Sani Aliyu ya haɗa mana.
Ministan harkokin cikin gidan Lebanon ya ce binciken farko ya nuna cewa wani tarin sinadarai ne ya fashe bayan da aka jibge su na tsawon shekaru a cikin tashar jirgin ruwan birnin kuma aka manta da su. Prime Minister Hassan Diab ya ce za a hukunta waɗanda suka yi sakacin aukuwar wannan iftila'in.
لن يمر من دون حساب. سيدفع المسؤولون عن هذه الكارثة الثمن.
Ba za mu ƙyale wannan lamarin ya wuce ba ɗauki mataki ba. Dukkan waɗanda suke da alhakin wannan iftila'in za su ɗanɗana kudarsu. Wannan alkawari ne da ɗauka ga waɗanda suka sadaukar da rayukansu da waɗanda aka jikkata, kuma wannan ya kasance alkawari da ƙasar nan ta ɗauka.
هذا التزام وطني.
Shugaban ƙasar Lebanon Michel Aoun ya kira wani taron gaggawa na kwamitin tsaron ƙasar, inda shi kuma Prime Minister ya ayyana Laraba a matsayin ranar da ƙasar za ta yi zaman makoki. Kafofin watsa labarai na ƙasar sun nuna hotunan mutane a ƙarƙashin ɓaraguzan gine-gine. Wani wanda ya shaida lamarin ya bayyana ƙarar fashewar ta farko a matsayin mai gigitarwa, kuma hotunan bidiyo sun nuna yadda fashewar ta lalata motoci da gine-gine masu yawa. Ƙarar fashewar har ya kai ga tsibirin Cyprus mai nisan kilomita 240 daga birnin Beirut, tsibirin da ke yankin gabashin tekun Rome. Wannan ibtila'in ya zo wa Lebanon a lokacin da take cikin mawuyacin hali, ga matsananciyar matsalar tattalin arziki da ta rarraba kawunan 'yan ƙasar, ga kuma zaman ɗarɗar da ake yi kan yanke hukuncin da kotu za ta yi dangane da waɗanda suka kashe tsohon Prime Ministan ƙasar Rafik Hariri a shekara ta 2005.
To a gaida Sani Aliyu da wannan rahoto na ƙasar Lebanon inda mutum fiye da 78 suka mutu sakamakon harin bam. To idan muka je Najeriya, gamayyar ƙungiyoyin farar hula na yankin arewacin ƙasar wato Coalition of Northern Group a turancin Ingilishi ta gudanar da wani taro don samar da sulhu da zaman lafiya a yankin kudancin jihar Kaduna. Yankin da ya kwashe shekaru fiye da 10 yana fama da rikice-rikice da ake dangantawa da kabilanci da addini, waɗanda kan yi sanadin asarar rayuka da dukiyoyi. A ƙarshen taron wanda aka yi jiya Talata a garin Kagarko na yankin ƙaramar hukumar ta Kagarko, an kafa wani kwamiti mai zaman kansa da zai aiwatar da shawarwarin da aka cimma, kamar yadda za ku ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Taron na sulhuntawa da samar da zaman lafiya ya tattara wakilan ƙabilu fiye da 40 da sarakunan gargajiya da shugabannin addini da sauran masu ruwa da tsaki a yankin na kudancin jihar Kaduna. Nastura Ashiru Sharif, shugaban kwamitin amintattu na gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya, ya bayyana yadda suka shawo fanyar taron.
Mun fara bawa mutane dama mu saurare su kamar yadda muka yi a jihar Taraba lokacin da muka je domin sulhunta rikici da yake faruwa tsakanin Tibi da Jukunawa cikin Oktoba na 2019. To mun ba wa mutane dama kan cewar ba mu zo ne a matsayin alƙalai mai shari'a mu cewa na mara gaskiya ba, kuma mu ba gwamnati ba ne da za mu ce mun ɗauki ɗawainiyar wani al'amura wanda mun san a matsayinmu na ƙungiya ba za mu iya. Matsalolin da suka janyo taɓarɓarewar tsaro da rashin yarda da juna a tsakanin al'umma. Muke cewa to duk wanda zai magana muna so yi magana ne ya ba da shawara, ya faɗi matsalar da yake ganin ta janyo, kuma ba da shawarar me yake ganin ya kamata a yi.
Wannan taro dai ya bayar da wata dama ta musamman ga jama'ar yankin na kudancin jihar Kaduna Sun warware zare da abawa game da dalilan yawan aukuwar rikice-rikice a yankin. Nastura Ashiru Sharif.
Wasu suka allaka abin da wato lalacewar tarbiyya da shaye-shaye, wasu kuma suka nuna cewa a'a, rashin haƙuri da zargin juna da kuma zuga da ake samu daga wasu shugabannin ƙungiyoyi. A cikin ƙungiyoyin nan akwai na addini, akwai na siyasa, akwai kuma na zamantakewa. Sannan wasu kuma suka ce matsalar da ta janyo wannan tashin hankali akwai matsala ta talauci, rashin aikin yi ga akasarin matasa a wannan yankin ya taimaka wajen gina wannan abubuwa na rashin tsaro. Sannan wasu kuma suka nuna cewa akwai matsala ta wasu baƙi da suke shigowa garuruwa kamar makiyaya wanda ba makiyayan wannan guri ne da aka san su ba. Wasu ma ana kallon kamar ba ma mutanen ƙasar ba ne. Sannan wasu kuma suka nuna cewa akwai wato sakaci na hukuma. Ita hukuma ba ta ɗaukar matakan da ya kamata ta ɗauka. Na farko, za a samu wasu mutane da suka yi laifi, an tabbatar da laifinsu, amma hukuma ba za ta iya musu hukunci ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ana ba hukuma shawara, gwamnatoci shawarwari tun daga ƙananan hukumomi zuwa jiha har ƙasa, a ga musu ga yadda ya kamata a bullo wannan mas'ala a kawo ta. Amma gwamnatocin sai su ki mai da hankali su aiwatar da abubuwan da aka ba da shawarwari.
A ƙarshe dai an yanke shawarwarin da za su taimaka kwalliyar wannan taro ta biya kuɗin sabulu, kamar yadda shugaban kwamitin amintattu na gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya ya bayyana.
An kafa wani kwamiti da zai buɗa ya ƙara jawo wasu mutane da ake ganin suna da ruwa da tsaki a cikin wannan sha'ani a wa'annan ƙananan hukumomi guda takwas. A jawo kuma wasu masu ruwa da tsaki daga kan gwamnatin jihar Kaduna zuwa ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya, ƙungiyar dattawa, a zauna a duba a fitar da wani tsari da zai kawo zaman lafiya bisa shawarwarin da jama'a suka bayar.
Yankin na kudancin jihar Kaduna dai ya daɗe yana fama da rikice-rikice da matsalar tsaro, al'amarin da jama'ar sake matuƙar kishin ganin an magance. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To ku biyo mu a shirinmu na hantsi don jin abin da jama'ar na kudancin jihar Kaduna ke cewa game da wannan taro. To har yanzu dai muna Najeriya, inda gwamnatin jihar Bauchi ta kafa wata doka da ake kira BAP, wadda ta tanadi hukunce-hukunce masu tsauri kan masu aikata fyaɗe, ciki har da kisa ta hanyar rataya ga duk wanda aka samu da laifin yi wa yara ƙanana fyaɗe. Wannan dai na zuwa ne yayin da hukumomin 'yan sanda a jihar suka ce sun samu rahotannin aikata fyaɗe har 21 a cikin wata ɗayan da ya wuce kawai. Ga dai ƙarin bayanin da DSP Muhammad Ahmad Wakili, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Bauchi, ya yi wa Haruna Shehu Tangaza kan wannan dokar.
Shi wannan dokan da yanzu an yi passing ɗin shi, saura a yi gazetting ɗin shi. In Allah ya yarda shi za mu dinga amfani ma masu fyaɗe. Dokar ta ƙunshi kamar idan ka yi fyaɗe ma yarinya karama, death by hanging.
Za a rataye mutum har ya mutu.
Yawwa. Idan kuma adult ne, against her will or without her will.
Idan babba ce Wadda aka yi ma fyaɗe ba da yardarta ba.
consent, yawwa. Da shi punishment din yana maganan za a je ka gidan yari, gidan wakafi har iya rayuwarka. Then a cikin section din kuma akwai irin wani lokaci wanda samari suka yi ma mace taron dangi.
Gang rape ko?
Yawwa, gang rape. To shi wannan yakan kai shekara 20.
To kamar yaya bazuwar matsalar fyaɗe take a nan jihar Bauchi ko kuma cases na fyaɗe da kuka samu?
Ai daga watan da suka wuce zuwa watan nan, wata dai watan nan da ta wuce, mun samu cases na fyaɗe ya kai case 21.
Cikin wata guda kawai?
Cikin wata guda kuma mun samu mun kamo suspect mutum kusan 20, kusan mutum 22. Mun fara da su a gaban manema labaru.
Wato kun nuna su gaban manema labarai.
Saboda muna so mutane su kyamaci wannan abun, su gane fyaɗe in kawo mace fyaɗe ka yi da al'umma bayani, saboda za ta yi rayuwarta har ta gama rayuwarta da wannan stigma ɗin.
Wannan kyamar da ake nuna mata.
Wannan eh. Na biyu kuma shi kes ɗin fyaɗe ai ba kayi wa ita yarinya laifi kaɗai ba ne, kayi wa ƙasa ne laifi.
To amma yawanci za mu ji ana ta cewa ana kamawa, ana kamawa, amma sai ka ga baka ji ƙarshen zancen ba cewa an kai su kotu ga hukuncin da aka yanke musu ba.
In Allah ya yarda Kamar yadda wannan dokan VAPP Law ɗin ya zo, duk wanda muka kama shi ya yi fyaɗe, ba za mu yi wata wata ba. Sai mun gurfanar da shi gaban kotu, kuma wannan VAPP Law ɗin shi za mu saka mishi a gaban kotu.
DSP Muhammad Ahmad Wakili, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi. To a jamhuriyar Nijar damuna ta kankama sosai a wasu yankunan ƙasar. Yankin Bagaruwa da ke jihar Tawa na daga cikin wuraren da manoma ke ganin za su dara a kakar abinci, saɓanin shekarun baya da fari ke haddasa musu ƙarancin abincin. Malam Gero Amna shine sarkin noman gargajiya a yankin na Bagaruwa, kuma a tattaunawarsu da Cima'ila Isufu ya ce akwai alamar samun abinci mai yawa a wannan shekarar.
Barkallahu, mun ji daɗi, muna ta yi muna da mu da ɗiya da mata. Eh, haɗa mata fa.
Mata suna ta noma.
Suna noma suna.